Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, taurarin mu na gida, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon. A yau muna tare da uwa kuma tauraruwa. Zan sada ku da ita inda za mu ji cikakken sunanta da kuma tarihin rayuwarta. Hajiya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Da fari dai muna son mu ji cikakken sunanki da kuma tarihin ki.
To, sunana Fatima Muhammad. Ni haifafuwar Jos ce. Duk mahaifa ma a can suke. Can aka haife su. Mun zama kaka gida. Amma asali mu Kanawa ne. Yawwa, asalin mu Kanawa ne. Mahaifina ɗan Sumaila ne.
Amma a Jos aka haife
A can aka haife ni, can aka haifi mahaifiyata ma. Yawwa, aure kuma lokacin raba state, da aka raba state 12 ɗin nan lokacin gawa. To, mai gidana ɗan Kaduna State ne. A lokacin transfer ta kama, ya dawo nan Kaduna State. Yanzu aƙalla in ce tsawon shekara kusan 47 a taƙaice nake tunani. Yawwa.
Daga lokacin da kuka dawo jihar Kaduna kenan.
Lokacin da muka dawo Kaduna kenan da aiki. Da ma'aikacin gwamnati ne.
Yakan sha transfer irin saboda yanayin irin aiki.
Ne transfer. Madalla, yadda farko ma ai Katsina aka kai shi. Tunda da ana tare. Daga Katsina kuma aka sake yiwowa da shi Kaduna. A lokacin dai.
Hajiya, kasancewar an taso a Jos, ko za mu iya sanin a wane yanayi aka taso kuma yadda aka yi yarinta a lokacin?
To, alhamdulillah, lokacin yarintakan mu ta yanzu da ta da da bambanci. Gaskiya a da akwai ɗa'a. Yanzu abubuwan da yara suke suna ba mu mamaki wani lokaci. Mun taso a Jos, a lokacin kuma akwai wata Islamiyya, ita ɗaya ce a Jos, ta Ahmadu Arabi. To, lokacin mun yi karatu a cikinta.
Waɗanne abubuwa ne a lokacin da matasa suke ko kuma da ake a lokacin da ke ganin matasan yanzu ko kuma yaran yanzu sun bambanta da lokacin da ku kuka taso ko kuma kuka yi yarinta?
Gaskiya yarintakan mu ta yanzu da ta da da bambanci. Babba ba zai ce ka bari ka ƙi bari ba. Ido ma za a sa maka ma kawai, in aka sa maka ido aka harare ka, kai ma ka sani. Dole ka gyara zamanka, ga duk abin da kake ma ka daina shi. Ba ma sai an kai ga dukanka ko ga maka faɗa ba, kai ka sani. Amma yaran yanzu ka ta yi kana ta fama, ga ƙetar tsiya ga ta'adi. Yaranmu na da ba su haka, gaskiya da ba mu yi haka ba, ba mu samu wannan daman ba.
To sai daga lokacin nan zuwa yanzu, yara kuma fa sai su bayan kin yi aure kenan?
Yawan yara na? Alhamdulillah. Aƙalla ina da yara 10 zuwa 11. Yanzu akwai masu rai guda takwas. Uku kuma Allah ya karɓi abinsa. Amin ya Allah.
To Hajiya, daga tun yaushe kika fara yin sana'a ko kuma aikin da kike yi zuwa yanzu?
Wato ni tun farkon shiga na ɗaki gidan miji ban taɓa zama ba sana'a ba. Allah ya ni mai son sana'a ce. A lokacin sai mu sayi wani zare ana kiran shi takwala. Ka zauna ka ta naɗe shi, ka ta naɗe shi, ka yi tuma ƙasa da shi. Idan muka yi tuma ƙasan nan, aƙalla za ka sai da shi sile kana murna.
A lokacin.
A lokacin za ka sai da shi sile kana murna. Maza kuma ka sake aika kuɗin nan kasuwa, zaren nan a taro ake sayen shi. To ka sai da shi sile. Lokacin silen nan kwabo 12 kenan. Taron nan kuma kwabo 3 ne. Kin ga ai da riba.
Gaskiya kuwa.
To tun a lokacin dai nake da kwaɗayin sana'a. Kuma mukan yi kokawan koyon saƙa suwaita da knitting pin.
Irin saƙar hannu da ake a lokacin.
Madalla, to duk mukan yi shi tun a lokacin.
Kin koyi tun kafin ki aure ko ki shiga ɗaki kika iya yi ko kuma sai da kika
A'a, sai da na shiga ɗaki. Sai da na shiga ɗaki.
Ya aka yi kika koya?
Wato akwai wata da ta zo daga Benue tana yi, to ita fa na nacewa a gunta na gani na dinga koya. Ta dinga koya min wannan sana'a da har yanzu ban manta da ita ba.
Daga lokacin da kika fara har kika fara yi kina siyarwa. So ya aka kai ga yanzu kuma da na ga abun ya bunƙasa kuma ya kai ga kina ana zuwa ana sara a wajen ki da sauransu?
To, Lokacin da na fara tunanin kuma dama ina sana'o'i dai abin da ba za a rasa ba. To sai wannan shiri na NDE ya ɓullo. To sai na nuna sha'awar ina so in shiga wannan makaranta ta NDE in koyi abubuwan hannu. To sai na shiga makarantar nan ta NDE a lokacin a ƙarƙashin Saudatu Sani.
Wani shekara ke? Ko tsawon wani lokaci?
Yanzu aƙalla zai kai 20. Zai kai 20 zuwa 22.
Ina sai kika shiga?
A lokacin da na daina ma, da na gama ma, na gama koyan, ni nake koyarwa.
To da kika shiga ba kin shiga a
Na shiga shekara 2 na koya. Da na shiga shekara 2 na koya, to Allah ya sa dama wani abun kana da rigiman yinsa, duk abubuwan da na gani to nan take kuma ina ɗaukan shi. To ni tun ina koya ma kuma sai ina samun masu zuwa gida Ni kuma in koya musu tun ma ba a bani certificate ba.
Su koya.
Na samu wannan damar.
Kafin a yaye ki kenan ko kuma kafin ki gama koyon training, mata na zuwa gida su koya?
Yawwa, ana zuwa a koya, musamman maƙota suna jin sha'awa na.
Waɗanda ba su samu damar zuwa a
Madalla, ƙwarai da gaske suna zuwa su koya.
Da kika gama koya ko daga lokacin da kika
Daga lokacin da na koya, lokacin muna GRA, gidan gwamnati, to akwai ƙaton gareji. Nakan buɗe in koya wa mata abubuwa, duk abin da kake so ka koya da na iya, to cikin yardar Allah zan koya maka. Wata ta ɗauka da sauri, wata kuma sai an ta fama.
Amma yasa kika yi tunanin ki koyar bayan kin koya? Ƙila bayan kin koya kin san wani lokaci sai ki ji kamar kanki me yasa ba ki zauna ki yi da kanki ki yi ki zana ki siyar ba? Me yasa kika yi tunanin ke ma ki koyar da?
Wato kwaɗayin in samu kwabo a kai. Kin ga duk wanda ya zo training za mu yi ciniki, nawa za ka biya. Yawwa, to kin ga ta nan ma ina ƙaruwa. Sannan kuma har yau yana ƙara mun daɗa ƙwarewa koyar da su ɗin nan. Ina daɗa fahimtar abubuwa.
A lokacin da kika fara koya ɗin nan, kika fara koyarwa, ba ki fuskanci ƙalubale ko wani iri wajen koyar da ɗaliban ki ba da kuma wajen ci gaba da da makarantar ki?
To, akwai lokacin wani lokaci mukan ɗan yi gargaɗi ba mu son masu goyo. Dan wani lokaci rikici ne ga masu goyo. Yawwa, 'ya'yan ba su bari a fahimta da sauransu, mukan so dai a bar su a gida ko ka zo da mai reno ana koya maka tana wasa da yaran nan. To bai wuce dai waɗannan abubuwa ba.
Kuma mata na iya zuwa, kisan mafi yawan ƙalubalen da mata suke fuskanta wajen ko karatu ma ko koyon sana'a shine matsala ko kuma tunanin ya za su yi da yaransu. Ya samu lokaci suke gwammacewa su je su koyi sana'a. Wannan bai ko kawo matsala wajen koyar da ɗaliban mata ba da sauransu?
Eh, to dama kan ka zo koya muna da form. Akwai ɗan gargaɗi ciki. Ba mu son yawan fashi ko yau gobe biki jibi suna. Nakan fahimtar da su duk abin da ka sa za ka koye shi to dole ne ka dage mishi. In ka dage za ka samu amfanin abin nan. Kuma ba kowa zai mori abin nan ba, kai ne. Maimakon yau ka ce wa mai gida ba magi ba gishiri a dinga ɗan rikici. Idan kana da abin ka kai da kanka za ka siya ka sa. Ka ga duk ƙaruwar gida ce da sauransu. Mukan so kuma 'yan mata maimakon tallace-tallacen nan, mukan fi murna ma da 'yan mata su zo su koya domin gaba. Mukan ce musu talla na ƙarewa amma sana'an nan ba ta ƙarewa. Muddin rayuwarka ce wannan al'amura. Mu 'ya'yanmu na Hausawa yawancin akan ce ba su da tarbiyya ko abubuwa. In baka samu Allah ya taimake ka ka shiga boko ba, to ka yi ƙoƙari kana islamiyyan kuma kana koyon sana'o'i gaba da amfani. To da yawa mun yi training 'yan mata. Don na tuna ma har lokacin UNICEF gaskiya ta zo ta ɗauke mu haka landa aka mana aka je da shi Ingila aka yi ga abubuwa dai ga 'yan mata suna koyon abubuwa ɗinke-ɗinke da takarda, lokacin takarda ce gwanin sha'awa. Kin ga wannan ma wani fa'ida ne.
Lokacin da ake koyon ɗinki da takarda.
Na dalla, lokacin da ake koyon ɗinki da takarda duk mun koyar da wannan.
Banda wannan sana'a ko aikin da kike yi, kin yi waɗansu ayyukan ne?
Kamar aikin hannu?
Kowanne ko aikin hannu.
Eh, to ni dai kamar na ce miki mai rigiman yin abubuwa ne, ko ɓangaren girke-girke ko ɓangaren waɗannan sana'o'in hannu. To Ina da ƙoƙari a kan shi. Don ko girke-girke ne a yanzu haka, idan NDE tana son ta yi training mutane, to takan zo ta ɗauke ni in koya musu ko ɓangaren girke-girke ko ɓangaren abubuwan hannun nan. Duk layina ne.
Waɗanne ci gaba ko nasarori kika samu daga lokacin da kika fara sana'ar nan zuwa yanzu?
A gaskiya alhamdulillahi. Domin ina biya wa kaina buƙata. Na ɗaya dai bana jira sai an bani. Ni dama a rayuwana bana son wannan. Ni ban iya roƙon miji ba. Sai dai ya ganni da abina, in ya bani na gode. In ma bai bani ba ina da abina, saboda ba a zaune nake ba. Kin ga lokacin da nake rinin nan, aƙalla kullum zan samu ko 2,000 ko 3,000 ko sama da haka. Ko me ko nake so zan yi wa kaina. To kin ga buƙata ta biya ma ta nan gurin.
Hajiya, a lokacin da ake tasowa, ya ke magana cewa matasan yanzu ko kuma yaran yanzu akwai rashin ɗa'a. Wani abu za ki iya tunawa lokacin da kuke tasowa da har yanzu in kika tuna ba kiya mantawa? Ko yake ba ki sha'awa har yanzu in kika tuna?
Haka ne. To, mu dai rayuwar mu dai ta yanzu ɗin dai da ta da dai da bambanci. Gaskiya mun san yaran yanzu su masu ilimi ne, ba kamar lokacin mu ba da ba waɗannan makarantu. Amma duk da rashin ilimin yaran mu na da, gaskiya suna da ɗa'a. Ɗa'an nan dai da nake faɗa babban abu ne, akwai tarbiyya. Ko daga iyaye tarbiyyar nan take faruwa. Ni kan, ni kaɗai mahaifiyata ta haifa, amma bata bani wani yi wasu wargi da na sake da sauransu ba. Shi yasa har yanzu ita abin da ta koyar da ni a kai, ina nan a kan shi, ina da ban san yaro ya sake yana cin kashi irin da nake ga 'ya'yan mutane ba tarbiyya, ba kwaɓo, ba komai. Mu mun tashi a cikin tarbiyya.
A lokacin nan Hajiya, a lokacin da an ɗau tsawon shekaru ko tsawon lokaci da dama zuwa yanzu, mata suna koyon sana'a ko yin sana'o'i kamar yadda mata suke yi yanzu?
Eh, akwai dai, ba za a rasa ba, amma ba kamar yanzu ba.
Me yasa?
Ba kamar yanzu. To yanzu al'amuran ne sun yi zafi, kowa yana in ba ka yi ba ni guri. Ba kamar da komai abubuwa a sauwaƙe ba. To ko a da ma za ki ga wasu suna kitso, wasu suna su saƙan gwado. Kin ga shi ma sana'a ne. Bayan masu ɗan toye-toye na gida da sauran abubuwa, daidai don ka a zauna ba a neman kwabo. Ko a da ma ana neman kwabo.
A wane shawara za ki ba matasan mu da kuma mata?
Da na wani gara naka. Idan kana da naka, abin taƙama ne. Komai kuma za ka iya taimakawa ma kanka gwargwadon hali. Za ka sauƙaƙe wa abokin zamanka wasu al'amura. Ba don komai ba, hidiman makarantar ma 'ya'ya a zamanin nan, wallahi ya ishi ka ji tausayin miji. To kin ga in ke kina nema, shi kuma gwargwadon hali yana kawo muku nashi hakkin, ai an taimaka ma juna. Idan ba shi da shi, ke kina da shi, sai a rufa ma kai asiri. Wani lokaci sai ka ga ana ta koro 'ya'ya makaranta, mai gida bai samu halin biyan kuɗin makaranta ba. To idan kina da shi, ai za ki iya ki biya musu kuɗin makarantar nan. Ko ba haka ba? Kin gani an taimaka ko ba a taimaka ba? To kin ga babban abu kenan da mace bai kamata ta zauna ta sa wa miji ido ba. Ba daidai ba ne.
Na'am, Hajiya, kina sana'o'i, kina gudanar da ayyukanki kuma ga iyalinki a gida, ya kike yi wajen tafiyar da al'amuran nan guda biyu?
To, iyali dai tun suna ƙanana dai su ma sun tashi sun gani ina sana'a da sauransu. Har dai suka yi karatu dai, alhamdulillahi, ni dai yarinya ɗaya ce yanzu ba ta aiki a cikin yarana. Ita ce ma wannan gata a hoton nan, Fa'iza. Ita kuma tana nema ne da sauransu. Amma lokacin da nake bai shiga min wani damuwa ba da sauransu. Nan a cikinsu ma Zan samu wasu 'yan matan suna ƙoƙari, su ma suna koyon sana'o'in, na koya musu. Duk da dai da yake in kana da aikin gwamnati watakil ba za ka damu da wannan aikin ba. Amma kin ga idan babu, babban abu ne wannan. Ka taimaka ma kanka da kanka, ka taimaka ma iyayenka, ka taimaka ma 'ya'yanka, maigidanka. Ba sai ka sa ma gwamnati ido ba. Gaskiya sana'an hannu, abu amfanin shi yana da yawa, aikin hannu. Wallahi baiwar Ubangiji ne.
A lokacin da kike koyar da sana'o'in nan, wajen kula da ko kuma koyar da mata da sauransu, ba kya fuskantar matsala ko ƙalubale wajen haɗawa da kuma tafiyar da gida, musamman kula da yaranki da kuma mai gida?
A'a, ba damuwa, tun da ɗan aikin kicin muna da ɗan masu aiki sukan taimaka. Kuma ka san lokacin da waɗannan ɗalibai da aka yi yarjejeniya ga lokacin da za su zo, ga lokacin da za a tashi, duk ka riga ka shirya wannan, ba wata matsala a ciki. Tunda kai ka nuna sha'awan kana so, kana sha'awan kuma ka koyar. To kin ga wani babban sana'a ne ka nema wa kanka, da in an zo dole za ka tsaya ka gabatar da ita. Ba wani damuwa akan wannan.
To ba uzuri ba ne ba kenan ki zo lokacin kamar inda kuke cewa mata ba za su zo wajen koyon sana'a da jariransu ba. Su ce to gwara in zauna a gida kenan tunda an ce ba zan zo da jariraina ba ko kuma ƙananan yaransu.
Gaskiya sukan hana su su koyi abu ne. To wani lokaci in kana da mai reno ta maka a gida, ko kuma ka zo da yarinya ɗin in mai shan nono ce, in ya buƙaci nono sai a kawo a bashi. In aka bashi sai su je su yi wasa a guri ɗaya. To ita uwa za ta fi gane abin da ta zo koya. Kin san wani ɗan rikici ne da shi.
So Hajiya, me kike so kuma me ba kya so a rayuwa?
To, ni dai a rayuwa na gaskiya bana son reni.
Akwai abin da aka taɓa miki na raini da ba kya so?
Gaskiya bana son reni don a gaskiya bana son rashin ɗa'a. Wannan abin yakan fi damuna. Amma in ba haka ba kan, a'a, ba wani ne abin da yake damuna. Ka bani hakkina in baka naka.
Akwai wani abu
To ina da wannan ra'ayi ɗin. Yauwa.
Akwai abin da aka taɓa miki na raini ko kuma na rashin ɗa'a da in kika tuna ba da kike tunawa kuma baya miki daɗi?
To wani lokaci yakan same ka ba zato ba tsammani. To a lokacin za ka nuna wa mutum kai fa ba za ka yarda da wannan abun ba. Kin gane? Amma wai ba kowane lokaci yana zaune ne a zuciyanka ba, sai dai idan abin ya zo taho mu gama. To a lokacin kan bana karɓar reni. Gaskiya wannan abin yana cikin abin da bana so.
To abubuwan da kike so kuma fa?
To, ina son aƙalla dai a yi hira mai daɗi haka na tarihi ko na wani ra'ayi ko na wani fahimtar juna ko kuma na neman kuɗi. To ina son wannan abun. Dan layin neman kuɗi ina daga cikin shi gaskiya.
Wata kin gaji yin sana'o'i ne a gida daga iyaye ko kuwa ya abin yake?
Eh to, ba zan ce eh na gaza daga gida ba, a'a. Daga dai rigiman kaina ne ni dai nake son sana'a. Daga dai rigiman kaina ne nake son sana'a tunda aƙalla dai a gida dai ban ga sana'an da ake na hannu ba a lokacin, in ba dai ɗan abubuwan siyarwa a ce su aikin gyaɗa ko kuma su fura su abubuwa. Wannan kan na tashi na ga ana yi a gidanmu kuma muna tallan shi a lokacin.
Kin fi koyar da ɗalibai da mata za su kai kimanin nawa?
Gaskiya aƙalla da duk shekara 2 za mu yi yayen ɗalibai. Za mu yi yayen ɗalibai.
Kuma aƙalla kuna yin ɗalibai kamar nawa?
Aƙalla mukan yi ɗaliban lokaci 50, 40, sama da haka muna yi.
A yanzu ɗaliban ki suna, a yanzu ɗalibai nawa kike da su?
Aƙalla 20 ne, saboda ina son buɗe babban guri. Don har gwamnatin nan ma mai hawa mun rubuta mata ɗan bukatanmu. In Allah ya sa ta karɓa to za mu ji daɗi. Muna neman dai ta ba mu gurin da za mu dinga koyar da sana'o'i, musamman akwai masu riƙe da marayu, akwai su zawarawa, akwai 'yan mata masu tallace-tallacen nan. To muna son mu raba su da tallace-tallacen nan su samu abin dogaro da kai domin gaba ta fi baya yawa. Yauwa.
A yanzu a ina kike koyar da su?
Kin ga barandan nan? Mukan zauna mu koyar, mu shimfiɗa su tabarma masu zama a kujera a zauna a yi. Alhamis, Juma'a Mukan yi shi da yamma ba islamiyya. Asabar, Lahadi mukan yi shi da safe. Ba wani ɓata lokaci a wannan lokaci sukan so wannan abu. To mukan zauna mu yi shi.
Ke kaɗai kike koyarwa ne ko kuma akwai waɗanda suke taimaka miki?
Akwai kaman wani kana son ɗinki ne da sauransu, da yake ɗinkin mu na da da na yanzu suna bambanta, to muna hayo wanda suka iya abin zamani na ɗinki su taya mu a kai. Za mu yi tsada da su, abin da ya kama sai mu biya su.
Banda koyarwa, kina ɗinkunan nan ki sayar da su?
Ƙwarai.
Eh, a zo ana zuwa ana sara kenan a wajen ki ko ya kike yi?
Ana zuwa ana saye, wanda suka san ina yi ko da biki za a yi, akan zo gurina kafin bikin nan musu tanajin abu kaza ana so. To daga nan wasu ma in sun gani suna nema. Yanzu ma daga Bauchi ma sukan aiko sayayyan kayayyakin nan. Saboda masu 'yan mata kin ga muna abubuwan decoration abin sha'awa. To kowace uwa takan gani sai ta ce ina aka miki, sai a ce ai ga gurin. To sai sukan sako mana kuɗi ta banki. Mu kuma sai mu shirya mu sa musu a mota, kamar yin su Yankari mota. Mukan sa musu sai a kai musu har gida. Kin ga a sawwaƙe kenan.
Kamar aƙalla a wata kina ɗinka kamar set set na bedsheet da su filillika, irin set set ɗin filillikan nan guda nawa?
Filillika, eh, set ba. To wani lokaci yakan fi wani lokaci. Wani lokaci nakan yi 20, wani lokaci 15 haka. Duk dai yanda cinikin ya samu, da yake ba gaba ɗaya yake samuwa ba. Wani lokaci ya fi wani lokaci kasuwa, amma in dai har da kasuwa, to ko da daddare kika zo kika samu, sai dai tela ce ba ido in ce a zo a samun zare.
Abin da zan ce kenan in ce duka ke kike yi kasancewar saboda lokaci, yawan shekaru da sauransu, ke kaɗai kike yi ko kuwa ya kike yi?
Yau shekaru, yauwa. A'a, nakan ce dai a taimaka mun lokaci sa allura.
Na'am.
Nakan ce tela ce ba ido. Akan sa mun allura.
Na'am.
To idan kuma kamar su saƙan suwaita ne, wannan bayi neman a zo a sa maka allura. Za ka yi saitin abu ne ka saƙa.
Sai a cikin yaranki akwai waɗanda suka koyi sana'ar nan daga wajenki?
To 'yan matan dai sun koya, musamman mahaifiyar wannan yaro da nake faɗa. Ai wato rabinta in tana kicin, rabinta tana gurin saƙa. Allah ya ba ta son sana'a. Gaskiya ita ta gaje ni sosai. Duk abin da za ta yi to za ki zo ki same ta kuwa a kan injin ɗin saƙa. Wato akwai lokacin da mukan karɓi contract na Nitel, lokacin Nitel na aiki. Sukan ba mu contract ɗin uniform ɗin saƙoƙin suwaitansu. Za ki same mu daga idar da sallah, to za ki same mu a kan injina.
Kun fara aiki.
An fara aiki. In ba ko abinci ko sallah ba, muna kan aikin nan.
Eh. Hajiya, irin lokacin da aka kawo miki irin kwangilar su ɗinki ko kuma saƙa ɗin nan, a lokaci ɗaya kike zama ko kina da ƙa'idar lokacin da kike fara aiki kuma ki gama aikin, ko kuma sai kin gama aikin da kika sa a gaba kike bari?
Eh, wato ana kawo min aikin nan.
Na'am.
To ni abin farin ciki ne in himmatu a kai, mu yi shi a kan ƙa'ida. Da yake yara sun iya sukan taya ni, kowa fa na kan nashi injin ɗin ne. Aƙalla za mu yi saiti 10 a rana.
Seti 10 a rana.
Saiti 10 a rana, suwaitoci mu uku, mu uku.
Ku nawa kuke yi? Eh, ku ku uku ne, na'am. Na'am.
To kin ga kan a ce wani abu sati guda mun san abin da muka tara. Sai a ƙirga a karɓa. Sai mu je mu sake siyo wani zare. Katan katan ɗin zare muke sowa na saƙa a wannan lokaci. Kuma idan babu ma wannan saƙan ta lafa, sai muka yi suwaitocin 'yan makaranta. Mu je makaranta mu nemi kwangila. To in mun samu shi ma duk mukan ƙaru da shi.
Biyawa kuke zuwa makarantu ku ce ga kuna saƙa ko kuwa ya kuke?
Eh, mu kai musu irin samfur. Sai muyi kamar na inifom da suke so. Muka kai samfur, to wani suna da masu yi, wasu kuma dama suna nema. Masu nema sai su muyi ƙa'ida da su, mu tsadance. Gashi a kaza kaza za ku karɓa. To a lokacin kai ma ka ci riba. Za ka san abin da ka samu. In kuma hulunan nan ne na 'yan siyasa, su ma duk muna yanke musu kuɗi.
Mu san abin da za mu ci ga riba, kuma muna samun alheri, alhamdulillah. Gaskiya.
Kin ce ku uku kuke da ke da waɗanda kuke hayowa su muku aikin ko kuma da yara?
Yarana ne. Da yarana ne. Ƙarfe 6, kin ga lokacin wannan ta gama sakandare. Wannan kuma don ƙoƙarin ta.
Wace? Wace da Na'am.
Yanzu tana lecturer ne. Tana poly, tana lecturer.
Na'am, ya sunanta?
Sa'adatu.
Na'am.
Ita kuma marigayiya, kin ga a lokacin ma fa tana aiki a Fanas. Amma saboda ƙwazo, sai ta yi saƙan nan kafin lokacin shirye-shiryen aiki ta tafi ta gurin aiki. Tana dawowa, kafin ta yi aure ne fa duk wannan nake gaya miki. Tana dawowa, tana cin abinci ta yi sallah. To tana kan injin ɗinta.
Kuma bayan ta aure ta ci gaba da yi?
Ta ci gaba da yi. Ta ci gaba da yi sosai.
Kuma wannan kin ga ƙalubale ne ga matan da suke tunanin ba za su iya haɗa.
Gashi dai tana aiki, kuma gashi tana sana'a.
Tana sana'a.
Madalla, tana aiki a Fanas. Kuma tana dawowa ta yi abubuwan da gida za ka ganta a kan injin. Da dare ba za ta kwanta da wuri ba, tana kan injin. Tana ba mu sha'awa ƙwarai.
Ya kike samun ƙwarin gwiwa wajen da kuma himman yin ayyukanki yau da kullum?
Wato abin da yake ƙara min ƙwarin gwiwa, samun naira. Muddin kai abu ka samu alherin abun, to yana ƙara min ƙarfin gwiwa. Nakan ji daɗin yi, baya sa ni lalaci ko kasala.
To masu sara ba kya fuskantar ƙalubale, musamman waɗanda suke sara, ƙila akwai ya danganta da irin yarjejeniyar da kuke da su, sai sun karɓa sun gama siyar suke kawo miki kuɗin ko
Sai sun sayar su bani kuɗin wasu yawanci. Misali ba jiya ma na ce miki na kai kaya Mando ba?
Na'am.
Dan ba ku zo ba ne da sai na kai kayan, dan na saurare ku tun shekaran jiya. Da ban gan ku ba jiya sai na kai kayan. Tunda mun yi da su da Allah tun Juma'a in kai musu na gurin su ya ƙare. To na karɓo wannan kuɗi na kuma ba su wasu. Su ma dai kasuwar dai ta danganta da samuwarta. Ba zan ce dole ga ranar ba. Wani lokaci ana samun kasuwan da wuri, wani lokaci kuma takan cije. Amma musamman yanzu lokacin bukukuwan nan na azumi da 'yan mata, to akwai kasuwa. Kayayyakin aikin gadon nan akwai kasuwa, yana shiga ƙwarai.
A lokacin da kike fara sana'ar nan, wane buri kike da shi kika ƙudura a ranki a lokacin, kuma kin cimma burin nan?
To, buri dai alhamdulillahi, ba za ka nemi abu ka rasa ba. To yana daga cikin cimma buri. Abin da bai fi ƙarfinka ba za ka ga kawo kanka. Gashi dai kana da yaran masu maka, amma ban sa wa kowa ido ba. In sun bani na gode. Ban kuma sa wa kowa ido ba. Kuma gwargwadon hali suna taimaka mana. Amma dai mu ma muna nema. Dan abin mamaki ne ki ga shekaruna, amma na tsaya ina ɗinki.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, abu kika tun lokacin da muka shigo abin nan ke, saboda ban yi tsammanin cewa In ganki haka, ƙwarai da gaske.
Za ki ganni haka ba. Sai kika ganni haka.
Eh.
To kin ga wannan ma wani abun sha'awa ne ga rago.
Ƙwarai
Ga raguwa ki gani dai ina nema, ina kuma samu. Ina kuma da masu bani, ina kuma da mai gida yanzu haka.
Kila wani mai kallo zai ce, to me yasa baki zauna ba bayan kina da yaran da za su baki?
A'a, ina, ai ba zan zauna ba, in dai da lafiyata da ƙarfi na zan yi abu, to ba zan zauna sai ka bani ba.
To me
Kafin ka bani ina da na zan yi amfani da shi.
To Hajiya, me fatan ki nan gaba?
To, fata na nan gaba, in fi haka. Fata na nan gaba in fi haka. Alhamdulillah, na ce ina da masu mun. Kin gani aƙalla sun kai ni Makka, sun sake sun kai ni. Ga guri sun mana, duk fa albarkacin aihuwa ne. To me kake nema? Sai dai fata na nan gaba rahamar Ubangiji. Ita kawai nake nema. Amma yanzu kan alhamdulillahi, alhamdulillahi. Na wa Allah godiya.
A Hajiya, sunan shirin mu Tauraruwa kamar yadda kika sani, kuma manufar shi ne mata su kalli taurarin mu kuma su yi koyi da taurarin da suka gani a cikin shirin. Ko kina da wacce kike gani a matsayin tauraruwar ki? Wace ce tauraruwar taki?
A cikin masu
A mata, a kowane fanni na macen da take burge ki da kike ganin ta matsayin abar koyi. Ila ma take Eh.
Abun koyi. Guda ɗaya ake so?
In kina da fiye da ɗaya ba.
A gaskiya akwai su.
Na'am.
Kin ga akwai Abida. Tana burge ni.
Na'am, wace ce Abida?
A cikin ɗalibai na ne.
Na'am.
Tana koyon sana'an nan gata kuma da sare-sare. Ba ta zama kawai, gata da 'ya'ya. Akwai kuma ɗaya ita kuma Taniniya.
Ita ma jaruma ce mai ƙoƙarin neman na kanta. Kin gani, abin sha'awa ne.
Na'am. Alhamdulillah. Mun gode sosai, Hajiya, da muka samu damar tattauna da ke a cikin shirin, da fatan Allah ya rahamshe ki kuma Allah ya sa ki fi haka.
To ni ma na gode. To amin ya Allah.
Mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Allah rahamshe mu baki ɗaya.
Amin, amin.
Mun gode.
So masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen shirin Tauraruwa na wannan makon tare da tauraro mu kuma uwa cikin shirin. Sai mako mai zuwa yana Allah ya sake sada mu da ku, ku biyo mu cikin shirin Tauraruwa inda za ku ga sabuwar tauraruwar da za mu haska muku a mako mai zuwa. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya. Assalamu.